Bari ka ji misali. Mata ce in ka bata sadaki ko ka mata kayan aure, kila ma kun aihu ɗaya ta 'ya'ya biyu uku, haka ne? To me na cewa ta baka sadaki ko ta baka kayan auren da ka mata? Maza su buɗe kunnensu da kyau masu ji wani haƙƙin da maza suna mantawa da shi. Idan fa ka saki mace shika ɗaya bata gama idda ba, ko ta koma gidansu, da cinta da omo da kuɗin zuwa anguwa da kuɗin kitso da kuɗin wanke kayi duk kai zaka biya. Abincin karyawanta da safe, indomi da koyi, tana gidan iyayenta, kai zaka na biya. An ji? Yawwa. Tana so za ta je anguwa ziyara, in ka ba ta dama dole ka bar abin da yake ka taro na fe ka zo ka kai ta, ta je ta yi ziyara ka dawo. Wanda zai ce ai to ko mata ta mai take cikin gida na ba na haka, to ai kai mugu ne, ba za ka yi ba ai. Dalili kuma ka san me? A lokacin da ka saki mace shika ɗaya da shika na biyu da shika na uku, muddin bata gama idda ba, an gane ko? Ko kuma ce shika ɗaya da biyu bata gama idda ba, har yanzu idan ka mutu ko ta mutu za ku gaji juna. Kuma bata isa da ɗaura aure a cikin wannan idda na wata uku ba da take yi ba, ko jini uku ba, bata isa ta ɗaura aure ba. Shi yasa a cikin wannan lokacin duk ɗa namijin da ya zo ya ce mata ma yana son ta, an gane ko? A shari'a ta gane, to an haranta masa aurenta. Ai kaman saurayin da ya san budurwa a kan layi ne, ai shi haramu ne ya aure ta. Yes, wani zai ce wata sabuwar fatawa ko? Duk wanda ya ganganci ya neman budurwa a layi ya santa, to ya sani cewa a ka'idar shari'a in an sani ya kamata a haranta masa aurenta, saboda ya yi gaggawan gaggauto da abin da bai zo ba. Amma yanzu yawanci haka ake ƙoƙarin yin auren. Wani sai ya gura ta gama tana aihuwa, oh, su aihuwa manya. To da haka wannan haƙƙin dai mu san da shi. Yawa mace in wani fa zai saki mace da yaro tana shayarwa, ka duba da Allah ya ci maganar shayarwa da haƙƙinsa a cikin suratul talaq. Amma wallahi hatta famfas da za a sa wa ɗan ba zai taɓa cire ₦100 ya biya ya saya ba. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ba ruwansa da mata, ina ya sake ta oho, ba da ɗanta ya tafi ba, ba da ƴarsa ba, ko da waye ne. Zaman aure fa ba wasa ba ne. Zaman aure ibada ne, kuma ana samun lada, kuma akwai jin daɗi a cikinsa. Allah ya ce wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali shashin ku ya narke cikin shashi. Ka san me wannan? Bai kamata ka wulakanta matar ta san sirrin ka ba malam. Duk duniya ko mahaifiyarka in ka aure mace yanzu bata san sirrin ka yadda matarka ta sani ba, wallahi bata sani ba. Kuma ku yi haƙuri, malamai suke kawowa, ai mace ma wani abun ma in ba addini da kuma hankali ba, ka duba a yadda take ganin ka, kuma ka zo ka mata tsawa ta bi. Abun in ba na Allah ba ya kake gani? Don haka yana da kyau idan mutum ya sayar abun ya shiga tsakaninsa da mata, to kada ma ya ce za a bashi wani abu. Wannan afba kun ila ba'd shi ake magana, wataƙila ka rungume ta, ta rungume ka, ka mata kiss, ta maka kiss, an sadu, ba an narke cikin juna, an san juna ba, ko ba haka ba ne? Ta san sirrinka, ka san sirrinta. Kuma wa akhadna minkum misaqan ghaliza, an gane ko? Wa akhadna minkum misaqan ghaliza, an riki alƙawari mai ƙarfi tattare da kai da ita. Me alƙawarin nan? Shine duk lokacin da za a yi auren nan sai an kawo shaidu da wakilai naka kenan, da waliyai nata kenan. Kuma ba a ɗaura auren nan sai da kalman Allah. Haka ne? Da kalman Allah ake ɗaura auren nan. An karɓi alƙawari mai ƙarfi tsakaninka da duk wanda za ka aura. Don haka bai cancanta a ce an samu walakanci a cikin zamantakewan aure ba. Ku yi haƙuri. Wallahi da yawan abin da yake sa muke ganin kunci a ƙarƙarar al'amarin rayuwarmu na aure ba, inda muke tozarta matanmu ne da danne musu haƙƙi.